Ya kamata mu haska wa 'yan uwa su san cikakken abin da yake faruwa dangane da wannan shari'a ta Sheikh Sani Khalifa Zaria. Kamar yadda muka ga wasu gidajen jaridu an wallafa musu bayanai suna ƙoƙarin yaɗa ɓatanci akan shehi, ko mu ce su ɓata masa suna, cewar ya ba da shaida da kansa a gaban kotu cewa an zo masa da magana ta juyin mulki, ya tabbatar da cewa ba za a yi nasara ba. Daga ƙarshe aka roƙe shi ya yi addu'a, aka tura masa wannan kuɗi, cewar dai a taƙaice yana da masaniya akan wannan juyin mulki, wanda da yawa waɗannan labaran ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa ba mu zayyana muku asalin abin da yake faruwa ba a satin da ya gabata, saboda ba a kai ƙarshe ba. Muna jira a wannan sati a zauna, kamar yadda a yau Talata 12 ga watan 5 shekarar 2026 da nake wannan bayani. A jiya aka zauna 11, jiya Litinin, ba ƙare ba, yau Talata za a sake koma. To asalin abin da yake faruwa a wancan zaman da ya gabata shine akwai wasu shaidu guda huɗu da aka gabatar a gaban kotu cewa da suna shaidar ɓangaren gwamnati cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria yana da hannu a cikin wannan al'amari na juyin mulki da ake ƙoƙarin yi. Dan aƙalla duk mutane shida da ake tuhuma, na shehi shine kaɗai yayi worst, na sauran duk yana da sauƙi, amma abin da ake ƙoƙarin tabbatarwa akan shehi shine yafi kowa muni, yafi na kowa muni. So saboda haka wanda muke kyauta zaton cewa waɗannan shaidu ƙirƙirar su aka yi domin a ɓata wa shehi suna ko kuma ya ƙoƙarin ɗaure shi ba bisa haƙƙinsa ba. So shi yasa ba mu fitar da wannan magana ba, muna jira mu ga irin adalcin da kotu za ta yi. A ɓangare na farko, shaida na farko ya ce yana da tabbaci da shehi ake zama a yi meeting yadda za a gudanar da juyin mulki, wanda aka yi ƙoƙarin tabbatar da hakan a zaman da ya gabata domin ya ba da shaidar da za ta tabbatar da hakan, ba a samu ba. Na biyu ya ce yana da tabbaci an tura wa shehi kuɗi kimanin naira miliyan 100. Na uku ya ce an tura kimanin naira miliyan 50, wanda aka nemi hakan wani receipt ko transaction detail da yake tabbatar da cewa miliyan 50 ma, miliyan 20 ma ta taɓa shiga account ɗin shehi, banki da komai da komai an bincike, ba a taɓa samun irin haka ba, babu makamancin wannan. Wayannan shaidu a ɓangarori guda uku duka ba su yi nasara ba, wanda kuma aka sake su kai free, wanda a ƙa'ida sun ɓata masa suna. Ya kamata in dai ba ƙirƙiro su aka yi ba ko suna da gata ɓangaren gwamnati, to a ce an tsaye da su an hukunta su saboda irin sharrin da suka yi masa. Na ƙarshe shine ce yana da bidiyo da yake tabbatar da cewa da shehi ake tattaunawa a zaman meeting yadda za a tsara wannan juyin mulki. Aka kawo bidiyo, bidiyo bai bayyana ba, ya gagara buɗewa. A ƙarshe ya ce yana da audio, don haka zai kawo audio a wannan satin, a jiya kenan. Wannan audiyon da ake bayani a kansa yanzu shine ake wallafawa da cewar an kawo bidiyo da shehi yake bayani. Don haka muna so mu ga wannan bidiyo ko kuma audio a sake shi a media domin duniya ta ji ta tabbatar da gaskiya. Mu ji in muryar shehi ce, don mun san muryarsa, mun saba sauraron karatuttukansa da tafsirinsa da bayanansa da maganganunsa. In har shi yayi, za mu tantance. In bidiyo ne, in ma faifan audio ne, a sakan mana da shi, a sakan mana shi baki ɗaya duniya ta ji ta san abin da yake faruwa. Don haka nan ba ma buƙatar a yi nuƙu-nuƙu a ɓata wa shehi suna, a zo a yi masa adalci. In ya cancanci laifinsa a yi masa hukunci, a yi masa bakin gwargwadon abin da ya yi. In kuma Allah ya sa ya yi free, yana da gaskiya, mun tabbata Allah yana tare da mai gaskiya. Balle ma ba ma tunani, ba yaban kai ba ko kuma saboda yana malamin mu, to ba ma tunanin shehi zai ba da gudunmawa cikin wannan al'amari na aikata rashin gaskiya, wanda har ake yaɗa cewar shehi ya tabbatar musu da cewa ba za su yi nasara ba akan wannan juyin mulki, amma suka matsa cewar ya yi musu addu'a, suka tura musu kuɗi ya yi musu addu'a, aka yi wato yanka da sauran abubuwa da ake ƙoƙarin claiming a kansa. So wannan shine abin da yake faruwa, sai mun kuma ji abin da yau ta yi insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya kuɓutar da shehi ya kuma tsallakar da shi akan wannan kaidi da ake ƙoƙarin shirya masa, bijahi nabiyyi rahmati wal qur'anil azim. Ai mana sharing update, jama'a.